Batun kasafin kuɗin shekara ta 2017, a yanzu har yanzu ana sama ana ƙasa kan batun da ya shafi waɗannan kuɗin da ake cewa majalisar wakilai ta riga ta zabge su tsakaninta da ministan wutar lantarki Babatunde Fashola. To ko me zai faru tsakanin su? Za a iya magance matsalolin? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Batun da ya shafi maganar Dino Melaye, kotu ta ce a yanzu haka tsaya yadda ake, dukkanin ɓangarorin guda biyu su tabbatar da cewa an tsaya ba tare da an yi wani abu ba, kana daga bisani za ta fitar dukkanin abubuwan da ake buƙata a nan gaba. Mai saurare, na yi Rahman ne ke maka sallama a cikin shi na 132 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin wannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Mukaddashin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ce ba ma Najeriya da Afirka ba, hatta duniya ta yi babban rashin sanadiyar mutuwar ɗan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule. Osinbajo ya bayyana haka ne a fadar sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a ranar Alhamis da ta gabata, yayin da ya je domin yin ta'aziyar marigayin. Ya ce Najeriya ta yi rashin wani babban mutum wanda ko da yaushe burinsa kawai ya haɗa kan Najeriya. Osinbajo ya ci gaba cewa ya je Kano ne domin ta'aziyar rashin babban ɗan kishin ƙasa kuma uban ƙasa wanda ya kasance ɗaya daga cikin manyan shugabannin al'ummar Najeriya. Ya ce ya fara haɗuwa da marigayin ne tun yana da shekaru 15 da haihuwa. A wancan lokacin marigayin ya riƙe mukamin minista kuma ya ba da wata lacca a sashen John F. Kennedy na Jami'ar Harvard. Babban jigo kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa John Oyegun ya ce matsin tattalin arziki da ake fuskanta a halin yanzu rahama ce ga Najeriya a fakaice. Shugaban jam'iyyar ya bayyana haka ne a ranar Talata da ta gabata a wajen taron shekara-shekara akan harkokin noma da aka gudanar a jami'ar Benin. Oyegun ya ce ba don matsin tattalin arziki ba, babu wanda zai yi tunanin Najeriya za ta iya ciyar da kanta ko ba za ta iya ba, wanda hakan rahama ce ga Najeriya a fakaice. Ya ce gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta mai da hankali wajen bunƙasa ɓangaren noma tare da janye hankalin jama'a daga ɓangaren man fetur. Oyegun ya kuma ba da misali da ƙasar Amurka, inda ya ce gwamnati tana biyan manoma domin su noma hatta kayan abincin da ba su buƙatar su. Wata kotu da ke zama a garin Zaria na jihar Kaduna ta ja kunnen gwamnatin jihar Kaduna a ƙarƙashin jagorancin Malam Nasir El Rufai cewa kada ta kuskura ta ci gaba da yunkurin ta na rusa masarautun gargajiya a faɗin jihar. Alƙalin kotu mai shari'a BF Zubairu ya ce ya zama wajibi gwamnatin ta dakatar da wannan shirin da take yi har sai an kammala sauraron karar da aka shigar a kotu akan lamarin. Wannan dai shine karo na biyu da kotu take dakatar da gwamnatin jihar Kaduna ci gaba da aiwatar da wannan kuduri. Gwamnatin jihar Kaduna dai ta sanar da kudirin rusa masarautu sama da 4,000 da aka kafa a shekara ta 2001. Uwar gidan tsohon shugaban kasa Patience Jonathan ta zargi hukumomin tsaro da cin zarafi da kuma musguna mata da iyalinta, inda ta nemi daukin majalisar wakilai ta shiga tsakanin su. A cikin wata takardar koke da ta aike wa majalisar, Patience Jonathan ta buƙaci majalisar ta tsawata wa hukumomin tsaro. Dan majalisa mai wakiltar yankin Okirika na jihar Rivers, Honorable Bright Numa ne ya gabatar da koken a gaban majalisar. Yayin da yake gabatar da koken, Mr. Tamuno ya buƙaci majalisar ta sa baki akan lamarin, musamman idan aka duba irin aiki da sadaukar da kan da mai gidanta Goodluck Jonathan yayi akan Najeriya. A ƙarshe ya ce babu wata uwar gidan shugaban ƙasa da ta sha tsangwama kamar Patience Jonathan a Najeriya.
Sannu da sauka dan mutanen Gora. Mai saurari, barkan mu da haka, barkan mu da sake saduwa da kai. Batun da ya shafi kasafin kuɗin shekara ta 2010, har yanzu ana sama ana ƙasa tsakanin ɓangaren majalisar wakilai tarayya da kuma ɓangaren ministan wutar lantarki da kuma ayyuka da sufuri Babatunde Fashola. To koyaushe ne za a magance wannan matsalar tsakanin su? Majalisar wakilan ta bari idan da ta cire waɗannan ko da suka kai naira miliyan 206,000 a cikin kasafin kuɗin shekara ta 2017. To ko hakan zai shafi 'yan Najeriya a wajen gudanar da aikinsu ko a'a? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Wata kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta ce dukkanin ɓangarorin da ake magana kan batun kiranyewa Dino Melaye su tsaya a yadda ake har sai lokacin da kotu sake ba da wani izini kan batun da ya shafi maganar kiranyen nashi. Shin za a gabatar da waɗannan hujjoji ne a gaban ita hukumar zaɓen ta ƙasa ko a'a? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Batun da ya shafi maganar yawan tashin hankali da ake samu a jihar Taraba wanda ya kai ga salwantar rayuka a kwanan nan, gwamnan jihar Taraban Darius Ishaku ya faɗa wakilin mu na fadar shugaban ƙasa Hassan Umar Faruk irin matsalolin da ake ganin cewa sun faru a jihar Taraba da kuma irin matakan da ake ɗauka na tabbatar da cewa an kiyaye akwai wani abu da ke zuwa a nan gaba.
Bai ko me shigo da kai faɗin shugaban kasa da yammacin nan?
Baya ni mashi abin da muke yi a gida saboda wannan damuwan hargitsin da ya tashi a Mambila, kuma an gaya mishi cewa muna godiya da jami'an tsaro wanda ya tura mana kwanaki. Na roka a tura mana mutane, sun tura sosai, dukansu suna aiki, wuri ya kwanta. Ina son bashi bayani kuma yi mishi godiya, in roka kuma cewa a bar su don su dan tsaya wurin da tsawon lokaci don mu samu kwanciyar hankali. Ba wanda yana son rashin zaman lafiya, kuma duk wanda bai samu Lafiya ba, balle mu gwamnoni, ba lafiya wani aiki za ka yi ma jama'a? Tun kuma ba wurin nan ba, Mambila yana kaman zuciyan gwamnati, zuciyan state government da federal government duka, saboda niyan da federal government ta yi wanda za ta yi mana makeken dam na ciro mana wuta. To kaga ba wanda zai zo na shiru. Saboda haka dukkanmu kwai da kwarkwatan mu mu kai shi can. Amma in Allah ya yarda, abinda shi acting shugaban kasa yana yi, da yardan Allah ina gani ba za mu samu matsala ba.
To, na gode.
Na gode.
Gwamnan jihar Taraba kenan, Darius Ishaku, ya ƙara haske kan batun da ya shafi maganar yawan tashin tashina da ake samu a jihar Taraba, wanda ya ce gwamnatin jihar tana bakin ƙoƙarin ta wajen ganin cewa ta magance dukkan matsalolin da ake ganin ka iya faruwa. Shi kuwa wani mai rajin kare haƙƙin matasa ko ba fitakar ganin an yaƙi cin hanci da rashawa, Jibrin Adamu Mai Kayan Daɗi, ya ce matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka tabbatar da cewa yaƙi cin hanci da rashawa da kuma tsayawarta akan Ibrahim Magu abu ne mai kyawu.
Kusan 'yan Najeriya za su fahimci cewa tun da aka shigo demokuraɗiyya daga 1999 har zuwa yau, a bisa alamu ana samun nasara ga yaƙi da wannan cin hanci da rashawa, tunda har gashi kusan wayanda wannan abun ba din su ake yi ba, ana yi ne don a watuka hanci, amma su ɗauki wannan yaƙi kamar yaƙi ne ake yi da su. So kaga ashe ko wayannan mutanen su ne suka tara kuɗin Najeriya, suka tafi da dukiyar mutane wanda ya kamata mutane aiki. Tunda idan ka yi lissafi ka gani, a cikin wayannan sanatocin akwai tsofaffin gwamnoni wanda duka wannan za mu iya cewa tsoro ne ake yi don kada allura su ta tono garma. Kuma abin da ya kamata Najeriya su ƙara fahimta, wato alhamdulillahi da Allah ya ba mu shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma muna roƙon Allah ya ba shi lafiya. Wato gani suke kaman Buharin ne matsala, ba su san shi mukaddashin shugaban ƙasa ya ma fi Buhari wajen kyankyankyan inda yin aiki ne. Sai gashi abin da suke gani kamar zai zo musu da sauƙi, abun ba haka ba ne. Kuma duk wannan borin da suke, wani borin kunya, ai jiya mai girma gwamnan jihar Kaduna wajen kaddamar da ofishin shi EFCC na nan zonal office nasu na Kaduna ya tabbatar ma da Najeriya cewa shi mai girma shugaban kasa ya ce in dai har shi ne akan mulkin Najeriya su kuma gudan dam. Shi ma mukaddashin shugaban kasa ya sake ba da sako ma shi gwamnan jihar Kaduna cewa in dai har shi ne suna wajen su ma gudan dam. To ni ban ga abun wani tada hankali ba in dai har wannan abun kun tabbatar da aiki wannan bawan Allah ke so yi. Na ɗaya, wani magana a kau da shi tunda ai acting yake, mu acting ko ba acting ba, in dai yana ma 'yan Najeriya aiki to alhamdulillah. So amma sai gashi abu ya fito fili, su ne ba su so Magu ya saboda sun san abubuwan da suka su shirya baya. So wasu daga cikin tsofaffin gwamnoni ne, waɗansu suna cikin wannan Senate ɗin tun 1999 har zuwa yau. So alhamdulillah, za mu ce eh, abin da ake yi insha Allah za mu kai ga inda muke so.
Wani zai iya cewa to su tsoron menene kuke tsammanin su 'yan majalisar nan suke don ganin cewa in har Ibrahim Magu ya zama to shugaban ita wannan hukumar, tsoron me suke ji ne wai?
Wato kuma a dokance kusan babu abin da shi chairman zai iya yi da acting chairman ba zai yi ba. Akwai wani sabon da bature ke cewa little entitlement, akwai limitation wanda as acting abu da ba za ka iya ba, amma Yau akwai ɗan takaitattu abubuwa, amma still wani abun bai hana shi ba, tunda kullum na gaya mutane a wannan gidan naku mai albarka, na faɗi kwanakin baya, tunda aka shiga dimokuraɗiyya ba a taɓa samun a ce mutum na uku a mataki na gwamnati an gurfanar da shi gaban kotu.
Wato takaitattu.
Ai wannan nasara ne. Kashe in dai haka in za a ci gaba, ashe ko wata ranar ma da aka samu cewa mutum na uku ko na biyu an kama shi ga bisa cin hanci. Duk tsoron da suke wani barazana ne saboda shugabansu. Idan ko har wannan abin zai iya cin yaƙin nan zai ci mai gidansu, ashe ko zai iya cin kowa. So duk wannan rufa-rufa da ake, su 109 suke, su 108 suke ware kansu su je su mane don su goya mu wannan shi shugabansu baya, saboda idan har ya ci shi to wallahi sai ya ci su.
Kuma wani zai iya cewa a kwanakin baya ƙungiyar ku tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka yi yunkurin zaman dirshe a majalisa sakamakon irin rikon sakai na kashi da kuka zargi majalisar dattijai tana ma dokokin Najeriya. A wannan gaban a iya cewa za ku yi ƙoƙarin zaman dirshe ne a majalisar nan in har ba a tabbatar da Ibrahim Magu ba?
Wato kusan kullum na faɗi, ko fira ake cikin matasa za ka ji irin abubuwan su nake faɗi. Yanzu ka ɗauki misali jihar Kogi, wanda suka duba suka gani suka ce a mai fa wakiltansu a wannan majalisar dattawan yana wurin su abubuwa da su ba su amince ba, kusan zagi ne ga su 'yan Kogi, suka fara ɗaukan mataki. To ashe kuwa ka gani abin da muke ta ihun ayi, in har mun wala mu koya, kuma yau muna ta ihu a arewa nan, arewa nan, kusan duk wannan matsalar da ake samu shugabanninmu ne, kuma za su dawo cikin mu su kwanta, ba ma wani motsi. Mun ɗauka wannan yaƙi ne kawai na shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da mutanen Abuja.
Malam Jibrin Adamu Mai Kayan Daɗi kenan, mai rajin kare haƙƙin matasa, mai tabbatar da ganin cewa an yaƙi cin hanci rashawa a Najeriya. Shi kuwa Alhaji Muhammadu Murtala, wani ɗan jam'iyyar APC ne da fashin baki kan harkokin da suka shafi siyasa, ya ce matakin da aka ɗauka kan Ibrahim Magu.
Da kuma kalaman da aka ji gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i yayi kan batun da shafi yaƙi da cin hanci da rashawa, abu da ke ƙarfafa gwiwa.
Alhaji Muhammadu Murtala, dangane da yaƙi da cin hanci da rashawa da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari take yi, ƙasa da shekara 2 nan ana ganin wayansu abubuwan ci gaba da ake samu dangane da yaƙi da cin hanci da rashawa. Shin kayi na'am da cewa tabbas wannan gwamnatin ta sanya ƙaimi gurin yaƙi da cin hanci da rashawa?
Shi kanshi ai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ƙirƙiro suke kuma goya mata baya maganan yaƙi ci hanci da rashawa. In baka manta ba, an daɗe yana cewa shi sai ya kwantar da duk wani mutumin da yake wa ƙasar nan zagon ƙasa akan maganan cin hanci da rashawa. Kuma ai alhamdulillahi, ƙasashen Afirka, AU kenan ake ce musu ko, sun yadda shi kaɗai ne a Afirka gaba ɗaya fa zai iya yaƙi da cin hanci da rashawa. Saboda me? Saboda ina da wannan aƙida, ya yadda da wannan aƙida, kuma za su goya mai baya yayi wannan program ɗin wanda yake cikin ikon Allah in yayi zai succeeding ƙasashen Afirka da a rage irin ƙanƙananan sace-sace da al'umma da suka samu kansu a gwamnatocin ƙasashen su suke wa al'ummarsu. So kaga in ko akwai haka, akwai kuma fahimta irin wannan a tsakanin shugabanni, so har jihar Buhari aka gane cewa eh, gwarzo ne shi, ba kuma matsoraci ba ne, kuma ko kai waye ka taka zai taka ka akan maganar cuta da taka hakkin al'ummar ƙasa. So kuwa ya kamata mutanen ƙasa, musamman Najeriya, mu haɗu mu ba da goyon baya wa shi wannan Osinbajon da ake mishi kallon ɗan ƙarami. So ba ɗan ƙarami ba ne, babba ne, kuma aƙidar Buhari ta wannan ɓangaren yake taka rawa a kai. Kuma ina tabbatar maka duk mutumin da ya ce zai musguna ma wannan mataimakin shugaban ƙasan, so ko mu za mu kira al'ummar musguna mishi, ko waye mutum.
'Yan majalisun dattijai da ya kamata a ce sun haɗa hannu da fadar shugaban ƙasa domin ganin an yaƙi cin hanci da rashawa. Wasu 'yan Najeriya suna zargin 'yan majalisar dattijai da san yin kafan angulu ma wannan yaƙi da cin hanci da rashawa da ake, sakamakon ana cewa abin da ake badawa a da, wato dan Ghana Must Go, su sakamakon ba a ba su sai suke so su ma wannan tafiyar kafar angulu. Ka yarda da masu irin wannan zargi?
Yawancin su duka barayi ne, su 'yan majalisun yawancin su da yawan su barayi ne. To shi barawo idan ya zauna babu kuɗin shiga, so fa ba zai zauna lafiya ba, kuma ba zai bari wasu su zauna lafiya ba. To amma ina tabbatar maka a wannan karo za su sha mamaki, ba kuma za a bari su satan ba, ba kuma mu ba za mu bari kuma su musguna ma mutanen da suke neman su kare hakkin al'umma ba.
To Alhaji Muhammadu Murtala, wasu za su iya cewa to tunda har an fahimci wa'annan 'yan majalisu ga buƙatar su, mai yasa shugaban kasa Muhammadu Buhari ba zai yi da dan ba su wani abu domin a daɗaɗawa talakan Najeriya ba?
A ba su abu dan me? Kai ka ce ka shiga zaɓe din ka taimakawa al'ummarka, kuma akwai hakki naka da ya kamata a ɗauka a baka, an baka, to me za a baka kuma?
A jiya a nan jihar Kaduna, mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i ya jagoranci al'umma domin kaddamar da buɗe ofishin hukumar da take yaƙi da cin hanci da rashawa da ke nan Kaduna, wacce take nan Wurna Road. Ya yi jawabai har ya isar da saƙon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ma 'yan Najeriya akan cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce in har shi ne ke kan kujerar mulkin nan, to Magu shi ne shugaban ita wannan hukuma ta EFCC. Wasu suna cewa El Rufa'i kaman ya sanya takalmin da ba daidai take da kafansa ba, wai ma'ana ana ganin zargin cewa kamar El Rufa'i mai ruwansa da batun gaya ma al'ummar Najeriya ga saƙon Muhammadu Buhari.
Malam Nasiru ba ɓarawo ba ne, saboda haka dole ya wannan magana. Magu ya san barayi, ya san kuma suwaye barayi. Kana cire Magu a wannan kujera yau, so sai an yi abin da Jonathan ya yi so 10 a Najeriya. Ina tabbatar maka da wannan. So Nasiru in bai yi wannan magana ba ma, mu sai mu tuhume shi, dan menene Malam Nasiru ba za ka yi magana ka kare al'ummar ƙasar nan ba? Saboda ka sani, Allah kuma ya sani. Saboda ka wajibi ne Malam Nasiru ya fito ya wannan magana, wajibi ne shi ma Osinbajon ya fito ya wannan magana, wajibi ne mu 'yan ƙasa mu fito mu kare, mu goya musu baya akan wannan magana da suka yi. Ba za a cire wannan Magu ba, ba za a cire shi ba, ba za a cire shi ba, na faɗi su uku. Sannan kuma duk barawo da ke kan layi ɗaya bayan ɗaya, ai kaji suna so su kafa sabon kurkuku saboda barayi a kuma Sambisa, insha Allah za su je su kafa wannan kurkuku. Duk mutumin da ya ɗauki hakkin al'umma sai an kai shi Sambisa an ɗaure ɗan, ko da ke ba a kalma mara kyau a rediyo, so sai an ɗauki mutum an je an sargafa mai ankwa a Sambisa an ɗaure shi.
Da dama daga cikin 'yan Najeriya suna zargin 'yan majalisun nan akan cewa su an zaɓe su ne domin su yi dokoki su kawo ma al'umma da suka zaɓe su ci gaba a yankunan su, amma ana cewa babu abin da suka yi. Ko shin ka yarda da maganganun da wasu suke cewa babu abin da 'yan majalisun nan suka yi?
Ba abin da suke, duk abin da ya taso sai a duba organization ɗinka, a'a ministry ne, a'a parastatal ne, sai a duba Idan budget ɗinka na da tsoka, sai a kira ka a tambaye ka. An ki saki budget ɗinka fa, sai a kira ka a tambaye ka, to ya za a yi, me za a yi? To ka dan makala su ciki, sai a ce an saka maka budget. Idan baka yi ba ko, sai su nemi su da nema budget, su hana ka kai aiki, sai a tura maka kuɗin salary na ma'aikata. Su ma'aikata suna zaune suna karanta jarida, kai ma a matsayin ka na shugaba a wannan organization din ka zauna kana karanta jarida. So abin da suka fito, tsari suka fito da shi dan yanzu kenan, saboda ba sa samun hanyar da za su yi sata, so bari su kawo ɗimuwa su sawa al'ummar ƙasa gaba ɗaya. Duk al'ummar ƙasa suka sawa ɗimuwa, a samu al'ummar ƙasa ɗimuwa, al'umma su rinka zargin gwamnati, bayan kuma ba gwamnati bane, gwamnati ta yi abin da ya kamata ta yi, amma 'yan majalisa ne suka doɗe hanyar da za a samu walwala a yawa al'umma aiki, mutane su ga abin da ake yi a ƙasa. So idan aka ci gaba da haka kuwa, mutane suka gane gaba da gawa mutane, tun ana zagin mu za a zo a ce ai su ko sun faɗi gaskiya. So ko ba za mu daina faɗi ba, sai mun wayar da mutane kai, sai mutane kuma sun fahimce mu ga gaskiyar magana. So a wannan lokaci mutane za su juyo su koma wa al'ummar da aka zaɓa, su nuna musu cewa su suka tura su, ba zuwan kansu bane.
Alhaji Muhammadu Murtala kenan, wani dan jam'iyyar APC ke karin haske kan batun da ya shafi maganar yaƙi cin hanci rashawa a Najeriya. Shi kuwa Alkasim Sa'id, dan jam'iyyar APC na a jihar Kaduna, ya ce batun yaƙi da cin hanci rashawa a yanzu shine abin da wannan gwamnati ta mai da hankali a kai. Dole ne a tabbatar cewa an yi kan jigan ƙarfi wajen ganin cewa gwamnati sun yi bakin ƙoƙarin su wajen koyi da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai kan wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, musamman dai a lokacin da ake buɗe ofishin EFCC din a jihar Kaduna.
To a kullum muna tsayawa muna kula da al'amuran da kaje ka dawo na yau da kullum. Abin da ya kamata na kira ne za mu yi kira, abin da na yabo ne dole za mu yaba. Shi yasa ya zama dole in yaba ma musamman wasu shugabanni guda huɗu. Na farko, shugabana Alhaji Abdullahi Lema, yanda yake gudanar da shugabancin shi na wannan media forum, dole ne mu jinjina mai. Na biyu, ina yaba ma mai girma mukaddashin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo akan yanda suke ba Ibrahim Magu haɗin kai na ganin cewa ya yi yaƙi da wanda suka almundahana suka kwashe kuɗin ƙasar nan. Kuma ina yaba ma mai girma gwamna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i da ya zama wakilin mataimakin shugaban ƙasa a gurin ofis ɗin da aka ƙaddamar na EFCC na wannan yanki namu. Shi yasa nake yaba mai. Shi kanshi Ibrahim Magu, na saurare shi yau da safe a kafafen watsa labarai, kuma ina yaba ma Ibrahim Magu yanda yake wannan ƙoƙari, yake kan jiki kan ƙarfi, kuma ganin cewa hankalin shi kwata-kwata bai tashi ba duk da ƙahon zuƙa da 'yan majalisun nan suka kafa mai. Saboda Malam Ibrahim Magu yana kira da yanda lauyoyi suke nuna cewa wanda yake mutumin banza dan ya kwashi dukiya ko kuma wani mutumi wanda ya cuci ƙasar nan suna fifita shi akan al'umma ƙasar nan. Ya kamata lauyoyi su yi tunanin cewa kada su dinga tunanin wani dan ya saci kuɗi ya ɗauko maƙudan kuɗi ya basu suna kare shi. Wannan kuɗaɗen da suke ba lauyoyi, ya magana akan mutum ɗaya zai iya ɗaukar lauya sama da 20 ya biya su, maimakon ya rage kuɗin nan da ya ci na al'umma wanda zai iya samun rahama gobe kiyama. Amma kullum al'umman nan suna amfani da dukiyan al'umma ganin cewa kuma suna ƙuntata ma wannan ƙasa da shi kanshi Ibrahim Magu da mai girma shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari.
To wannan buɗe ofishi na hukumar EFCC da aka yi a jihar Kaduna, me kake hanga ko kuma me kake gani zai haifar ma al'ummar jihar Kaduna, ko kuma me ke alamta ma al'ummar jihar Kaduna, musamman ma waɗanda suke kan madafin iko da wanda suka riƙe madafin iko a baya?
To alhamdulillahi, wannan abu ya tabbata na ganin cewa mai girma gwamna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i zai dawo da darajar jihar Kaduna, wanda jihar Kaduna ita ce cibiyar Arewa, kuma jihar Kaduna aka zo aka buɗe wannan ofis na EFCC da gudunmawar mai girma gwamna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i, wanda yanzu mu kamar a ƙofar gidanmu ne za mu je mu kai korafi na ganin duk wani mutumin da ya saci kuɗin al'umma ko kuma mutumin da bamu gane mai ba. Shi yasa muke godiya da mai girma gwamna, muna godiya da shi kanshi Ibrahim Magu da ya halicci wannan guri aka tabbatar da cewa an kaddamar da wannan ofis, kuma ya ce ba gudu ba ja da baya na ganin yayi kan jiki kan ƙarfi ganin cewa an kwato dukiyan al'ummar da suke ƙasar nan. Abin da yake bani mamaki da musamman 'yan majalisar dattawa da suka kafa mai ƙahon zuƙa. Mai girma shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari talaka ne suka zaɓe shi, kuma saboda yadda da shi ya ɗauko Malam Ibrahim Magu ya bashi wannan abu. To mu talakawa muna goyon bayan Ibrahim Magu 100%.
Wani dan jam'iyyar APC kenan a jihar Kaduna, Alkasim Sa'id, ke yaba wa irin abubuwan da ke faruwa musamman dai a jihar Kaduna kan yaƙi da cin hanci da rashawa. Sai wasiƙun masu kallo, Baban Gida Bangi, su gare ka.
Sakonmu na farko ya fito ne daga Abdullahi Alti.
Ya ce, "Salam Liberty TV, ni baƙo ne a wannan shafi, amma in Allah ya yarda za ku riga ganin saƙona, da fatan za ku ringa karantawa. Allah ya ban mu tare. Wassalam." Shi ko Harisu Sha'aibu cewa, "Salam Liberty TV, dan Allah ina so ku goya ma gwamna MA na jihar Bauchi cewa ya sani ya bata mana hanyar da ta taso daga roundabout ɗin Nasarawa har ya zuwa railway. To ya sani mu al'ummar Federal Locus Makama Zango Railway, ƙuri'ar mu tana tare da mu." Sako daga Harisu Shu'aibu, jihar Bauchi. Shi ko Muhammad T Garba cewa yi, "Allah ya saka muku da alkhairi." Shi ko Ɗanlami Uti Kabala Kwastin da cigiya ya shigo, ya ce, "Salam Liberty TV, muna cigiyan 'yan majalisunmu, wato Haruna Mabo da Sama'ila Suleiman. Mun yi cigiyansu, mun shiga kafafen yaɗa labarai mun ba da cigiyansu, amma shiru muke ji, wai mai kalangu ya faɗa rijiya, ko ina suka shige ne?" Ibrahim Elba da ke Sabon Garin Tudun Wada Kaduna, shi ma da wata karatun kurman ya shigo, ya ce, "Rafa'i Cancangi, Nasir Mai Kano da yadda mai duka kun ci taliyar ƙarshe, ba ku ba komawa majalisa, saboda mun lura ƙona mai kuke yi a majalisunmu." Shi ko Muhammad Umma Abdullahi cewa yi, "Gaskiya zan jinjina wa ciyaman namu na ƙaramar hukumar Agaye sakamakon irin abubuwan ci gaba da yake kawo ma al'ummarsa. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa guda 100 babu ɗaya, wanda in an ambace sa da su yakan ji daɗi, ya ƙara wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari lafiya, yanda ya tafi lafiya Allah damar da shi lafiya. Gwamnan mu na Niger Abu Lolo, Allah ya riko da hannunka ya ma jagora, ya kare ka daga shirin makiya na ɓoye da na bayyane. Kantoman mu Honorable Abdullahi, kai ma Allah yi ma jagora, ya baka ikon sauke nauyin da ke kanka na kai ƙaramar hukumar Agaye kan turba da ta dace." Ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, wato Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a aiko da takaitaccen rubutu, banda barin zance, banda kuma yi ma wani ƙazafi ko ƙage. A aiko da saƙon da mu za mu karanta, ba saƙon ya dinga karanta mu ba. Ku aiko da saƙonni da suka jibinci siyasa a shiyoyinku. Muna godiya da irin saƙonnin da kuke aikowa a wannan shafi namu na Facebook, wato Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV.
Wasiƙun masu kallo kenan wanda baban gida Bangis Aga ya karanto. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashiru Sani Bazanga, jamuje.
To Malam Tanau ya ce, "Sakwaya in ji mutanen can, ikon Allah. Wannan bawa shi dai ba asalin dan mutanen ƙwarai bane, in ji Malam Tanau, domin bai gaji su inda ba, kuma shi bai ci mini-mini ba, ko ya surbi ruwan koko da kuli ko da kosai ba. Lallai duk yana yaudarar su ne. A ƙarya a bayyane wai yana bin masifiya ne, amma yana zaluntar su ne. Ya je wai shi ya ci albasa da bakin mutanen jihohi guda shida waɗanda shi kan shi bai san yadda aka yi suka zamanto yankin manoma makiyaya a ɓangaren tsakiya ba. A'a, shi yana ikirarin wuhi, ya ce wai in za a raba a raba kurum, amma fasa kowa ya rasa. Kuma shi wai ɓangaren jihohin nan guda shida inda ya hito, shi shine jikonsu, shine jagoransu, ya mamai da su yanki na mafaɗatan can, na mahaya kwakwa, masu faɗa a cikin ruwa, masu rigima bayan ba su da hujjata. Shin wannan bawa da me ya dogara ne? Shin ya san yadda aka yi wai shi a wace ma jiha yake? Jihar dai da yake ikirari bata wuce jihar manoma doya. Su kuma jihar manoma doya ba 'yan uwan shi bane sam, domin su daga Islama sai su bi addinin masifiya kurun. 'Yan gargajiyan su kaɗan nema, ko shakka babu kuɗi yake nema, kuɗi kawai ake bashi yana yin zancen wuhi. Shi yana neman inda za a mika dala ne. To manoma makiyaya ba su yafe ba. Da shi da wancan na ƙarƙashin duwatsu a kan ciyawa kurum ya kwashi dalolin al'umman ƙasar nan, ana ji ana gani an rasa yadda za a yi da shi, ya zama kadangaren bakin tudu. To shi yana ma addinin masifiya ƙarya, da shi da ɗan uwan ɗayan ba su kyauta ba, layin su ba ɗaya da namu ba, kuma ba sa ƙaunan manoma makiyaya, in ji Malam Tanau. Kuma Allah roƙon Allah ya ba dattijo lafiya ya dawo ya ci gaba da aikinsa.
Wasiƙar Malam Tinau kenan a gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. To kuna iya kallon wannan shiri na Turbar Dimokuraɗiyya da sauran shirye-shiryen mu a shamu na YouTube. Kana kuma kuna iya turo sakonnin ku da ra'ayoyinku kan abubuwan da suka shafi siyasa a jihohinku ko a ƙasashen ku a shafin mu na Facebook Turbar Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya ya zo ƙarshe. Ni Ɗahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu wani mako.